Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire sunan Maryam Sanda, wadda aka yanke wa hukuncin kisa bisa laifin kashe mijinta a shekarar 2020, daga jerin sunayen waɗanda za a yi wa afuwa. Wannan mataki ya biyo bayan suka da damuwa daga al'umma, musamman ma dangane da adalci ga waɗanda abin ya shafa. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce wannan mataki na nuna jajircewar gwamnatin Tinubu wajen kare gaskiya da kuma mutunta tsarin shari'a. Barista Abba Hikima wani masanin shari'a ne a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa kan abin da ya faru kamar haka.
To gaskiya in ka duba wannan abu da ya faru, zaka ga su fada shugaban kasa sun yi kwan gaba kwan baya. Na farko sun nuna cewa an cire sunayen wasu mutane ne saboda shi adalci hanya uku ce, bayan mai ƙara da wanda ake ƙara, kuma ana duban al'umma. Wannan shi ne dalilin su na cewa sun cire wasu, kuma wannan dama sananniyar ka'ida ce a harkar shari'a. Daga baya kuma suka dawo suka ce a'a, ai sun saka wasu mutane ne saboda wasu dalilai da suka faɗa a nan. Ala ayi halin dai, kamar yadda muka faɗa, shugaban ƙasa yana da dama ya irin wannan abubuwa, sai dai kafin ya yi wannan dole sai ya duba da dalilai da dama da abubuwan da ke faruwa a cikin society, kuma ya zama cewa ba a yi abin da zai zama cewa ya kashe gwiwar mutane masu ƙoƙarin kama masu laifi da hukunta su ba. Sai dai abin da nake so in ji hankalin mu akai shine, yanzu in kuka duba ita Maryam Sanda, kamar yadda ake faɗa, ta yi shekara 6 da wata 8, kuma tunda an rage mata a wannan zaman gidan yarin, ma'ana ya koma zaman shekara 12 kawai za ta yi. Idan ka ɗauki wannan shekara 6n a lissafin kalandar gidan yari, to ya kai kusan shekara 9. Kuma abin da ya rage na shekara, wato shekara ukun nan, shi ma idan ka ɗauke shi ka lissafa shi, za ka ga abin da ya rage ɗin yanzu bai fi shekara 2 da ɗan wani abu ba shi ma. Saboda shekara da muke da ita mai wata 12, to a kalandar gidan yari kamar wata 9 ne ko na kamar haka. Saboda haka lallai ina ganin da shekara 2 da ɗan motsi ko na kamar haka zaka samu cewa Maryam Sanda ta fito daga gidan yari, domin shekara 12 ta cika. Saboda dole sai an yi la'akari da cewa zaman da ta yi a baya a wata tara taran nan, shekara 6 da wata 8 nawa zai koma. Yanzu kuma abin da ya rage mata ɗin shi ma nawa ne? To idan aka wani lissafin zaka samu cewa abin da ya rage ɗin bai fi kamar shekara 2 ba.
Gwamnati ta bayyana cewa an sake nazarin jerin sunayen tare da rage yawan waɗanda za a yi wa afuwar daga mutum 175 zuwa mutum 120, inda aka cire sunayen waɗanda aka samu da laifuka masu girma kamar kisa da satar mutane da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da martani ke ci gaba da bayyana daga jama'a daban-daban da ƙungiyoyi irin na kare haƙƙin ɗan adam, gwamnati na cewa za ta ci gaba da duba waɗanda suka cancanci afuwa bisa gaskiya da kuma tausayi. Sahura Usman, FVM Hausa International.